Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan fa'ida ɗin ga magidanta ne, ga waɗannan kakannin nawa ne, ban manta da ku ba. Wannan fa'ida wani bawan Allah ne daga Nijar ya bani, ya ce kuma in sanar da ku. Mun haɗu da wani ɗan uwana, amma shi buzu ne, amma ni ba buzu ba ne. Wani buzu ya bada wannan fa'idan, tuntuni nake so in bada, to zan yi amfani da wannan rana ta sallah, Allah ya karɓa mana ibadar da muka yi ta azumi, ya sanya mana wannan lada a mizani. Musamman wannan fa'idan ga waɗanda suke da rauni ɓangaren iyali. To akwai wata itaciya da ake kira karya garma. Idan kuka samu karya garma da maza tsaye, don wannan bawan Allah haka ya bada, ya ce a baku. Akwai itacen sunan shi maza tsaye da karya garma. Idan kuka same shi, sai za a dake shi, a dake karya garman da maza tsaye, ya ce ana iya ƙarawa da namijin goro in ma ba a sa ba, wa'annan sun wadatar. To wannan karya garman da maza tsayen, ya ce za a iya mai da shi a sa shi a kayan yaji. Ya ce sannan sai a samu nama na tsire a ci. Ya ce in dai rauni ne, wanda ni nan na jarraba wannan fa'idan, domin akwai garin shi ma da muka yi, duk wanda yake so za mu iya aika masa wannan fa'ida duk inda yake. Kuma mun yi shi very cheap, amma za ka iya samu da kanka ka dinga ba abin nan, ka dinga ka haɗa shi da kayan ƙanshi. Sannan ko ba a haɗa shi da kayan ƙanshi ba, ana iya dake shi haka a dinga sa shi a ruwan Lipton ana shayi ana sha. Wannan wani buzu ne ya ce ya ga ƙoƙarin da muke yi, so ya ce a ba al'umma wannan fa'ida. A ci gaba da bibiyanmu duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allahu za mu iya aika muku da magani. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.